بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير عباد الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. Yawa musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ci gaba da tafsirin da muke yi a wannan masallacin na tunawa da Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi rahimahullah. Yau muna 25 ga watan tara ga tsarin watannin musulunci, Ramadanul Karim, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1447. Da dukkan alama yau 13 ko 14 shi muna 13 ko 14. Dama kun san watannin da burtattu na ko shi abin da ya sa talaka ka riƙe shi, saboda talakawa da 'yan boko masu aikin gwamnati, kuma duk shi ma yanzu abin har ma da shi aka rayuwa, lissafin boko da shi aka rayuwa. Da yawa aka samun talaka musulmi ka tambaya kai mamman yau ne gotan Allah Allah ba sani ne. To watan bature nawa yau? 21. Ai ina ganin ma a albashi 21 ga watan bature yau. To kunga saboda kaya aka hawa gare biro da alƙalami ka aiki. To shi adali, saboda haka yau muna 14 ga watan uku, miladiyar haihuwar Isa alaihi salatu wassalam 2000 da shekara 26. Yawan musulunci, in ba manta ba, muna cikin Sautu Hashar, mun kare Sautu Hashar. Yau kuma ga mu wata sura, surar da wani ya yi laihi Amma sai Allah ya yi mai baiwa da laihin ba ɗauke shi dai ba kan mai da laihin ba, kuma manzon da an ka aikowa ba har ma cewa ya yi mai gaskiya na. To amma duk wani musulmi ko musulma, wannan bawa ɗin Allah, wannan bawa ɗin na Allah, sahabi daga cikin manyan sahabban da sun ka halarci Badar Kubra. Ka san in kana sahabi da an ce da kai an kai Badar, to an sallama ma. La ilaha illallah. An ce da kai an kai Badar Kubra, to an sallama. Ko wurin zama sun ka zo majalisa an za a sallama. Annabi girma masu yake. La ilaha illallah. Ko wurin zama. Kuma abin ya tahewa duk shugaba wanda babba ne a musulunci, to majalisa ta musulunci ta zama don ya latti wasu waɗanda ba su kai shi ba sun ka zamna, sun ka zamna. To shugaba in yana nan, shi mai shugabanci wurin, in yana nan manyan sun ka taho, yana da dama ya cewa ne da wani da wani ku ɗan ƙaro gaban nan, ku ba a ba zuwa ne wuri su zamna. Shari'a ta yi tunda girman musulunci kana musulmi. To kun ga yanzu abin yanzu mu ya gare mu ya zan da kayi haka nan kai shugaba, to shi kenan ya isa ya zan tsegumi a ce ka walakanta wani don wane kaza, don wane kaza, don wane, don miya an kai haka. In gaskiya na fiye zuwa da don mu da kullum muna ba shi ne ba, ba bakon abu ne da girman mi maye maye a musulunci. To shi ita sura sai an ka saukar da ita akan wannan ba Allah ɗin za ku ji shi ko ne na. To amma shi kamin mu shiga sura mu wa tafsiri, akwai sha'awa, akwai amfani da fa'ida. Shin surar da faɗa ɗaya mun kai koko tun da farko za mu fara ta, akwai jagorancin da take na karantar da abin taka jagoranci ni taka jagorancin karanta suwa. Sannan shin surar da kawai rubuta ɗaya an kai an kace mata suratul Mumtahina? A ko alama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama surorin Qur'ani shi ya samu suna daga Fatiha har mina jinnati wan nas. Bare da ita Fatiha su ba ko suna guda ga Fatiha ba. Fatiha ba suna guda gare ta. Ummul Qur'ani, suratul Fatiha, ruqya, an mu kawo, ni na kawo uku.
Kana kallon.
Ummul Kitab. To amma kun ga wasu surori duk guda guda ne, akwai mai biyu. Suratul Muhammad ana ce suratul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ana ce suratul Qital. To yan uwa musulmi, wannan sura suratul Mumtahina abin ta ga yawon shekarar da mu yin adalci a cikin musulunci. Wani irin adalci? Kama a mu'amalar ka kai da kahirai, mu'amalar su kuffar alharbi, mu'amala ka da kafirai alharbiyin, abokan hada, abokan gaba.
Da kuma waɗanda a kahiran amana, tunda musulunci ne adda adalci, musulunci ne adda riƙon amana, musulunci ne ake mu'amala, kowa bai tsoron ɗan uwa ga ɗan uwa akan in dai musulunci ne tsakaninku akan mu'amala. Wannan sura abishi suka jagorancin koyarwa. Sura ta waya da ibtada'at suratu al-karima bi tahdhiril mu'minin. Sura ta fara, sura mai girma ta fara da iyan kashedi ga mu'minai, wanda yin kashedi ga mu'minai ga riƙon mushrikai su zan wali, su zan waliyanku, ma'ana su zan majibin al'amuranku. Tare su kafiran gawa, kafirai ne na addini, kafin kafirce ma addinin gaskiya, domin an riƙon su amana. Don mi wanda an maƙe musulunci yaka zama haka ba shi ka ɗora huɗa da shi hankali ke kwanta. A bincike musulunci nan da haka. Kuma sai aka kawo dalilai, kuma har yanzu abin na nan, waɗanda sun ka yadda ku da cikin gidajenku da cikin garuruwanku, an ka sun ka yadda ku kayan yankin nawa su taho. Mi abba a yamma musulmin jazuwa shekarun da sun kauce, a babbake mutum ka gane kamar an koyo taya, a taho a tare hanya, manyan ku da ƙanana, makahi da masu gani, a kashe a kaɗa rahi. Ko a zo da sunan sojoji, ashe sojojin gona na, sojan gona ne. Kai ka sheko da gudu ka kawo inda aminci, sai ka ji ashe mugun mugun bullet ya yi wancan ma na sojoji. Har yanzu to yanzu waɗanda ke maku haka, kuma an sanar da su cewa bi anna ittikhazihim awliya dalan, riƙon su masoya masu yi muku haka bata ce, mugu ko cikin bata mugoya. Duk wanda bai son ka akan addinin musulunci a bai son ka, babu batar da ta yi wa. To ina da kuɗi ba ka sona to shi ami ka ce yanzu matsiyaci da ina da kujera mai ƙari ni nika kai na. Musulunci babu wanda ya baka shi in ba Allah ba. Amma kun ga dukiya akwai sababu, sai da ka ware wahala kana kasuwanci. Kujera babba sai da ka fara rarrahe tun kana kila, tun kana riƙe da fayil rijistara, hayo ga haka nan ka famsa. To kun manci haka duk wannan abin da wannan sura ke jagorancin karantar da mu. Wa annahum law tamakkanu min almu'minina la asa'u ilayhim bil fi'l wal qawl. Da sun samu iko ga mu'minai, da sun mummunantar da zuwa gare su, da sun aikata masu da aiki da magana.
Abinda a tsakaninsu da mushrikai kuma na ƙaraba, babu ruwansu. Wanda ka ƙinka akan addini, wala babu ruwa ne da ƙane ne yake kowa ne kake. Ga uba na korar da akan aƙida, uba har ya ce babu gado, ya kirawo wasu rubabbin abokai ne ya ce ya kawo hujja, ko ya mutu wani bai gado na. To don kuna da zumunta ga mutum, in saɓanin aƙida, kai kana riƙe da musulunci yadda aka ce, yadda mai musuluncin ka so, yadda ainihin an ka aiko manzo akan musuluncin, to ya babu ruwa ne da ɗan wani haƙi. Ƙwarai ƙwarai, ai akwai sahabin da ya aika wurin yaƙi zamanin Annabi sallama, wurin yaƙi jihadi, akwai wanda bai izini ya aika da baba ne. To babu to araba din bayan da masharki wal magharibi, tun da duniya an rabu. To ita a da ita musulunci shi ɗaya haka. Sannan bayan haka nan, yan uwa musulmi, sura ta aza asalin alaƙa tsakanin musulmi da waɗanda ba su ba, kamar ahalin kitabi, alaƙa tsakanin musulmi da waɗanda ba su ba mai ahalin kitabi fi halatta salmi wal harb, lokacin watan sulhu da yaƙi, ko lokacin soyayya da adawa. Wannan sura, duk abin da sura za ta karanta da mu nan gaba. Sannan kuma sura ta yi magana akan wajabcin jarabawa da shugaba zai yi in wata ta shigo musulunci ta taho ta ce akan musulunci ta taho. Misali, wata ta hito da kudu, kun san ana har yanzu ana nan ana samun haka, ta baro kudu ko ta baro ƙasarsu ko ta baro jihar su, garin su, ta fawo da gudu akan mai Allah ya kaɗa mata shirya musulunci. To da ta taho, ba nan da nan za a rungume ta ba, a ce to ko biya dai to ta wata wata wani ke ta ma da min hadiyya na kaso a sai an bincike ta a ji haƙiƙanin yadda al'amari yake, don kusa ya faru haka da mace ta taso da Makka ta yi Madina ta ce ta yi hijira don Allah. Wannan ƙarshenta ai ba an mamaki da ba tana da miji ko tana da ‘yan uwa misali. To shine wajibi ne a jaraba muminai mata in sun kayo hijira, kuma ba hoyar ɗaya za a mai da su ba, tun da ta ƙero ta jingina musulunci, to kuma kada a mai da ita wani ɗai zuwa ga kafirai in imaninta ya tabbata. Mala ya ce wa adamu raddahunna ila al-kuffari idza thabata imanuhunna wa ita'i azwajihinna mahurahun. Sannan idan ka amai da su zuwa kafirai sun ka hijira, in imaninsa ya tabbata, sannan a ba mazaizansu, an ka bincika tana miji, a ba mazaizansu sadakin. Nawa kai mata zai kaza, to ga abinka yanzu shi da kai da ita abada, don kai baka shigo musulunci ba, ita ko ta shigo. Yan uwa musulmi, wannan abin da suratul Mumtahina za ta jagoranci koyar da mu, an ambace ta da wannan suna suratul Mumtahina, imtihan, domin Saboda aya ta jarabawa imanin nisa'i lati, imanin mata waɗanda sun ka zo min Makkata, sun ka zo daga Makka, muhajiratin ila Madina, sun ka zo, sun ka hijira da Makka zuwa Madinatul Munawwara. Wa hiya qawluhu ta'ala, alama shine Allah madaukakin sarki ya ce: ya ayyuhal ladina amanu idza ja'akumul mu'minat.
يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتهنوهن الله الله أعلم بإيمانهن، فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار.
To kun ga shine na an ka ce Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu idza ja'akumul mu'minatu, idan mu'minai mata sun ka zo maku da Makka,
مهاجرات
suna waɗanda sun ka yi hijira akan addini, famtahinuhunna, ku bincike su, ku yi musu jarabawa. To yan uwa musulmi, ku kuna ganin mu tsaye da ƙaya ga can zamanin annabi? Ai bai yiwa, ai ba ma na ɗaga ba ka ganewa sai ka ce ka ziyarci fada mai alwalakin musulmi yau da gobe, kana ganin irin waɗanda ko wuraren addini mai girma, ƙungiya miya ba ta gani a tsora tara-tara da yarinya ta imani, kila ma mijinta da mijinta, a tsora tara-tara ta haware ta yi arewa. To ayar ba ta tsaya can ba tsakanin Makka da Madina, kamar yadda mun ga ba ƙasar ka inda an kai to kufarin Makata da ayar tafsirin kufarin Makata ne, kufarin Makata ne kai kayan da a cikin jihar kuwa, kayan da a ƙasar kuwa na yanzu, duk ta'addancin a kashe mutum a ƙone shi wurin malmarin ɗan adam, ka san ko ga dokar bature kai ma ɗan adam haka na ya haka ma ba ƙyale ka. Ni dai ina su barista barista, ina su jami'an tsaro, ko ba haka ne ba? To amma kun gani, saboda haka kullum ƙur'ani yana nan ɗaya lalas, babu zamanin da zai zo ƙur'ani bai daidai da shi ba. Don bai yiwa in ko kace haka nan, to kenan sahabbai da Allah ba aljanna shi kenan ta tsaya can ko? To musulmi yanzu arama a an kace ka ku fara magana, ku fara magana kenan ya yi allazina amanu, kenan duk sahabbai na duk yana ko bai yi ba. To saboda ku fara makata ko, to ku fara Najeriya, ku fara makata, ku fara. To yanzu ma kana na zo na waɗi ku fara in ce ku fara Madina, to babu. Na zo waɗi in ce na ga babu ku fara Madina, da zai in ce to ku fara Sokoto ha, ko babu ku fara Sokoto? Ko biro an ga sa a waɗawa biro guda na LDF. Ya ku musulmi, wato musulunci ƙur'ani shi a dalili. Wato to ai da kana magana kuma ka ce ka kai magana matuƙa ka ce magana fa mai komi da shi ke Allah subhanahu wa ta'ala ya dalili. To su waɗanda tsakaninmu da waɗanda a mushrikai, su babu ruwansu da zumunta, ba su kula da zumunta. In sun kasance adawa a cikin addini da bugu misali da kacewa mai Yan uwantaka. Duk haka ba haka ba ta faru ba gabanin annabi ma ya zo sallallahu alaihi wasallam, annabi Ibrahim ko ya faranta daga har da ubani ya faranta daga rashin adala. To saboda haka yan musulmi, abin da sura kenan ke koyar da mu'arama. Allah madaukakin sarki ya ce shi wace?
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي.
To ga inda lahi yake nan.
تسرون إليهم بالمودة.
Sai mi?
وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل.
Allahu akbar. Allah wai. To jama'a, ga surar gaba, suratul Mumtahina. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu. Kaga nan hadda wanda ya aiki ciki an ce mai amanu, kuma sahabi ne. Ya ayyuhal ladina amanu, ya suka yi imani da Allah, la tattakhizu, kakkuriki. Ina da mana ana jina ko an kara? La tattakhizu, kakkuriki. Da sai na kara, la tattakhizu aduwwi wa aduwakum, kakkuriki maƙiyina. Diba Allah ya kai wajen cewa kakkuriki maƙiyina shi da kai ne. Yanzu kai yanzu ɗan adam nan ɗaya kana mugun ɗan ta'addar da zuciyarka ta ma dutse ƙari, ha wanda yake ya ce ma maƙiyi ne kake. La ilaha illallah. To ina da ka da wane kake bugun gaba kan faɗi wai ga shaƙen da haka na iskan da karayar da kai rayuwarka da jujjuya ka da waɗanda har in ka kai wajen jagoranci an ka mulke ma mutane kana jagoranci su, ka yi kaya ka yi kowa a zube. Amma ubangijin ta yarda sai ka ce la tattakhizu aduwwi, kakko riƙe maƙiyina. To ina ruwan Allah don ka yi harshe addini ne abin da ya addini nan da ya son ka kaɗai ta yi shi nawa ka ƙi ka zama ƙi ne. To la tattakhizu aduwwi wa aduwakum, kuma kakku riƙi maƙiyina, sannan kuma maƙiyan kuna kakku riƙe su, maƙiyan ku ne. Kaga ya ce kakku riƙi maƙiyina, kuma maƙiyina maƙiyan ku na. Allahu akbar. Zan daɗi wallahi, zan daɗi huɗu wallahi. Ah, to kai in ka rungumi addinin Allah fa, to wanda bai son addinin musulunci ba maƙiyan Allah ne, kuma shi wannan kuma kai maƙiyanka ne. To dibo Allah ya ce kakkare ƙi maƙiyina da kuma maƙiyanku na, kakku riƙe su, kakku riƙe su masoya ko alama, kakka riƙe su masoya, babu aminci. Walan sannan an kari yahudu wala nasara.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
To jama'a, ayoyin suna da yawa akan wannan, amma na kawo guda: ya ayyuhal ladina amanu walan tarla ankal yahud har abada ba yahudi har abada bai yarda da kai har abada.
ولا
Walan tarla ankal yahud wala nasara, har abada da ba yahude da nasara wallahi ba su yarda da kai. Sharaɗi guda su yarda da kai.
حتى تتبع ملتهم.
Sai ka bi addinin su, shi ne milla, sai ka bi addinin. Ba zai shi ba yahude da addini ne kamar addinin sirri na, ko ka bi addinin ba yahude ba su ba ku wasu abubuwa, ba irin da sare ne ba da ya runguna ma babu shi. To yanzu ina littafin ba yahude a inda akwai wada mana in ka ce a taura, to ina yanzu kiristoci ga sunan duk da sun burkuce shi misali ko. To ga yanan dai muna ga yanan ana karanta, kuma wani in ka je na wa'azi sai ka aza ko Qur'ani da ciwo sai ta ya kawa gaba ka je ya zan da balalle ya barkace duk abin da ya huɗu ya rushe. To amma bai hudewa walan talla an kar yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum, wala in tibada.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
Na huɗu sai kai.
قل إن هدى الله هو الهدى.
Ka ce shirya Allah ya sa shirya.
ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم.
In ka bi son ran su bayan shari'a ta taho ma ka bi son ran su.
ما لك من الله من ولي ولا نصير.
La ilaha illallah. To kai yanzu a waye gari ba ka da waliyi. Kun san Allah ya tsaya nan ne.
نعم.
Wallahi babu wanda bai da waliyi. Ni da nan to ne. Wallahi in baka san waliyin Allah ba, kana zama waliyin shedan. Akwai abeyiwa. Malaka min lami waliyin wala mi Bale mai taimako ba ka da shi.
ولا نصير.
Don auliya abina akwai auliya Allahi, akwai auliya shaidan, kuma Allah faɗi amma haka kawo saboda lokaci. An gane ko? To shi ne nan Allah ya ce tulquna ilaihim Wa aduwukum awliya tulquna ilaihim bil mawadda, kuna kada musu ni soyayya.
Bil mawadda.
To nan ƙuri'a ta taho, ina masu katin ƙuri'a? Wallahi in kaɗa maka yi ƙuri'a an gama da kai. Tulquna ilaihim bil mawadda, kuna kaɗa masa soyayya. Don Allah ƙuri'a mice ce? Mice ce ƙuri'a? Kati, bot kati. In yanzu an ka tai kada ƙuri'a, an ka baka na'urorin nan da suka bai, takardun suka bai gaban mutane ya kaɗa, a koko sai ka tai cikin ta yanda an ga ta yi ka ɗora ka ɓoye can kai ɗaya ka diba haka babu kowa, sannan ka ɗauko mi ka danna inda an ka ce nan ka danna. Ai sai da ka ba da batun katin nan sannan aka ba ka kayan bi kayan zaɓe. To da katin ɗin nan, don Allah ba mawadda na mawadda ne gare ka ga wanda za a kaɗa muku ƙuri'a, don in ba ka da shi har abada ba ka da ƙuri'a, sai dai in an rashin gaskiya. To shi ne nan tulquna ilaihim bil mawadda, kuna kaɗa musu mi soyayya. Allahu akbar. Tuwassiluna ilaihim mawadda bainakum wa bainahum, tsakaninku da su, ba'da an azharu lakum adawata, bayan sun bayyana da ƙiyayya gare ku iri-iri.
Imanikum, da imanin da aka gare ku, bihi, saboda kun imani ni, ai la yaliqu bikum, bai cancanta musulmi ya kada soyayya ga kahiri. Dibo, an haɗa mana ne, bai cancanta, bai halitta, ta rage wajenka. Yanzu kana da ilimin ba yi, to tahi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, annan nabi sallallahu alaihi wasallam ƙasa da gazo da ahal Makka, annabi ya niyya ya tai Makka, fatahu Makka, fa asarrahu ila ashabihi, sai ya asirta wannan tahiyar ga sahabbai ne, zuwa ga sahabbai ne. Wa wara bi walaini, sai annabi ya ina abin ga da aka cewa ba da sau zai je kwari ya kai hari. Da ya ce, sai ce yo akwai mubaraza mu ɗinga. Kaga ya yi haka. Sun je zan sun buɗe baki, ba wani su an kayo ba, sai su ji kawai a faɗa ba bai haka musulunci kwana wada ba shirya ba, sai a masu cin kwaɗai. To ya yi haka ne ya asirta bai waɗi ba. Domin ke faruwa? A'a, ashe akwai wani mutum wanda aka ce ma Haɗibu, Haɗibu bin Abi Balta'a. Kai Haɗibu, ka samu labarin dama annabi zai yi Makka. To kai Haɗibu, da kai an kawo hijira, kuma ba ɗan Maka yake ba, Habasha ko Yaman. To kun ga wanda abba ko gari bai kai samun taimako irin wanda a cikin gari, ɗan gari. To da ya ji za a kai, kuma da shi an ka Badar, kuma sahabi ne cikin mayan sahabbai ga imani. Da kan ji haka, tun da kana da ɗiya can, sai wata mace ta taho ta rasa aka ce ta hito da Makka, sai ta zo Madina. Da ta zo Madina, sai annabi ya mata tambayoyi, ya an ka yi ki taho musulunci, ki zo koko da ta ce ba musulunci ya zo. To hijira ki yo? A'a, ba hijira ni yo ba, na zo dai in sadar da ƙaraba da zumunta da in yi ziyara. Ce to kuma in samu abin da samu. Allahu akbar, Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
To wala ta ko samu kyaututtuka in ƙwarai ko kai yanzu ka kamanta mutum na ba musulmi ya ce wallahi wani da garinmu na to in ce kadai. Ka san addini na da naka ba guda ba. Wa gare mu'amala da muke mun tattauna duniya, kaga kana cikin waɗanda adda dama, to ka gode ma Allah, duk ana samun irin haka nan. To shine sai an ka ba ta irin su tuwayi haka da ‘yan kaya haka. To ranar za ta koma, kai Haɗibu bin Haɗibu ɗin ga wannan da faɗa muku, sai ya rubuta takarda saboda yana da ɗiya can da kuma kun za ci maku ba ɗan garna ba, ba ɗan Makka ne. To sai ya rubuta takarda. Da ya rubuta takarda, sai ya rubuta ciki yana waɗa ma cewa Ƙureshawa annabi zai kawo hari. Ka jama'a, don Allah ɗin nan kawo nan musu yi gungurin ba wai shi ne an ka ce maku ai munahukin Allah na aƙida shi a kahiri, amma ba mai mai kahiri kai tsaye, amma kana tabbatar da lalle kahiri ne, tunda Allah ya ce munafiki a jahannama shi can can ƙarƙashin can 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 Dallakin wuta ce yake. To shine sai ya rubuta takarda, sai ya da za Allah ya za ta kowa sai ya bata. Kawai kakkumance annabi sallallahu alaihi ya koye zuwa ina? Zuwa ina? Makka. Sai ba takarda. Ana nan sai annabi sallallahu alaihi wasallama sai ga Jibrilu. Kawai ya ce mai to kaji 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 kaji, tana can ta bi hanya hatta kai rauzatuha, sunan wani wuri na. Ana nan sai da annabi ya jari sai ya aika ya ƙaramar runduna don sun isa zama runduna, don daga ciki akwai Aliyu bin Abi Talib taurada, akwai Ammar bin Yasir. Kun san Ammar bin Yasir ko? Bana wahala da addinin Allah sai dai a ɗora misali da shi, da uwa ta da uba ne duk shahara sun kai, kuma duk Abu Jahal ya gaba da su. Shi na an ka isko uwa ta da baba nai ya ga za a kashe ga shi ɗaya ne, don ɗaya a basu ya ambaci gwamki, don ɗaya a basu ya toyo mai ya nemi annabi kuka kuma wayo Allah ya bane ya lalace, ya ambaci gwamki don koda su Abu Jahal suna barin uwa ya ɗaukar sai gaba ne duk an kashe su, shi ga yana ɗaukar rai. To shi amma ɗin yana cikin wanda annabi ya aika, Zubair bin Awwam yana ciki, Talhatu yana ciki, Miqdad bin Aswad yana ciki. Annabi ya ce maza ku je ku ta sama hanya kaza mai kaza mai kaza, wuri na ana ce rawar saha, mace na nan ku amso takarda gare ta. Sai Aliyu shi a jagora an kama hanya da dawaki kata kata kai, sai ga an ciɓa ta nan wurin nan inda annabi yake. Sun ka ce ke Aliyu ya ce ke kawo takarda, kawo. Da ce ni kusa mata ba takarda. An ka ko duk bincike ta gaba ɗai, ina takarda, ina takarda. Kaɗan za su haka sai Aliyu ya ce ke manzon Allah bai karya wallahi abada, kawo ta ko yanzu kan ce sauka kasa. Wallahi kun ga wani wanga wani karatu ne in dai mace ta wala kuma yana shirawa da ita, sai dai Allah ya kare ta. Da yake sun iya ji ta ji lalle ba zuwa za ta yanzu wala sai ta haka dai ina can kitson nan da suka yi sai ta ya ta can la ilaha illallah Muhammadu Allahu akbar, sai ta ciro takarda sai ta ba Aliyu. Kuma da ba annabi ya ce ka tafi ta, ya ce to ta yi. Wallahi kun ji wagga surat akan wannan bawan Allah, wagga sura Allah saukar da ita. An rama koma karanta ta don Allah.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم.
Ni ku faru? Kun ga Hadibu ya rubuta ko? Mutanen Makka ba sai da sura.
إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة.
Na'am arama.
وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله فقد ضل سواء السبيل.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To yanzu 'yan uwa musulmi, bari yanzu in na fasara ta kuna gano lalle babu shakka yanzu kuma ya ganewa. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun saka imani da Allah, kar ku riƙi maƙiyina maƙiyanku Auliya a masoya, kuna kaɗa masu soyayya tsakaninku da su akwai adawa da ƙiyayya, kuna kaɗa masu soyayya.
أولياء.
Hannun kawo muku misalin ƙuri'a, ko ba ka so wancan yanka kai da cewa babu ƙuri'a a guda na ƙuri'a cikin ƙuri'a kai zuwa karatu kaji mu muna da muna yi wallahi insha Allah. Jahilan maza da yi sai tsara maka yi ƙuri'a a baka abin duniya, addinin ka da kai kai ku ta ƙari ka halaka. Tulquna ilayhim bil mawadda, kuna kaɗa masa soyayya. Ko ba haka Allah ce ba?
نعم.
Tulquna ilaihim
بالمودة وقد كفروا بما جاء.
Alhali sun kafirce ma abin da an ka zo maku da shi, ba Qur'ani ba. Kahiri bai karance ma Qur'ani, bai kafirce ma Qur'ani ba, bai kafirce ma manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, bai kafirce ma addinin ba. Wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqqi ko Na gaskiya addinin musulunci.
Na'am. يخرجون
Don nan ga wani aikin sun kai kuma yukhrijuna rasula, suna hidda ku cikin gidaddajin ku.
يخرجون الرسول.
Suna hidda manzon Allah da cikin gida ne da garin su cibiya ta yi sun ka ɗora tara-tara a kashe shi. Manzo da shi da ya ba nufin ko ya ba Aliyu bisa gado ne ya hidda shi da Abubakar sun kai hijira wai da su wai da Abubakar da Umar ba su ba. Yukhrijuna rasula Wa iyyakum, kuma ba bakku ba ce nake annabi hijira biyu an kai ya Habasha.
Wa iyyakum.
Annabi ya gama tsuwar bala'in ya kai inda ya kai, ba ka fara maganar musulunci yanzu ko ba kashe ka ba yawa na kashe ka. Annabi ya ce hijira farko an koma wata hijira farko. Yukhrijuna rasula wa Iyyakum don mi?
وإياكم. أن تؤمنوا بالله
Don ɗaya kun ce musuluncin gara da Allah ka ga shi kuka yi. An tu'minu billahi Dan kun yi imani da Allah ubangiji ku, sannan mi?
ربكم. إن كنتم خرجتم جهادا في
Amma in kun kasance kuna jihadin ga kun yi shi ne, kun hito ne don Allah ku yi shi, misali in kuntum jihadin fi sabili domin neman yadda ta wata ga marzati kuma don neman yadda ta.
خرجتم جهادا في تسرون
To yanzu ku komo ku tusirruna ilayhim bil mawadda. Ka kuma ce Hadibu takardar da ya rubuta zuwa can ya da masu saboda mi kariya ga 'ya'ya ne, tunda bai da wasu can ba kona bai daɗe irin da ko ya daɗe ƙwarai ba jini yana ba mutanen Makka. Su ko duk sahabbai yan uwansu da na yan uwansu duk yadda abu ya lalace da wani bi za a ga ko da munafiki ana cewa kakka taɓi wanka. Tun daga Abu Talib ya hana a taɓi ɗan ɗan uwa ne Annabi sallallahu alaihi wasallama. To za ka shi ko shi na ya yadda ko yana zama ɗan wani abu ɗan abin da ya baro ɗaya ne ka aka ba su la ilaha illa. To ai shi ne wurin da abin ya bayyana sai ga Jibrilu ya kawo aya. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai kawai ya ce sai aka kira Hadibu, Hadibu ya taho ya ce Hadibu ya aka yi haka, ga takarda daga wanci kai ka wai rubutun ga ni na manzo Allah ni na. Sai ya ce ya an kai to ya ce kaji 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 kaji. Sai da wani cewa annabi ka kai manzo ga ta kwan don ya ga kamar to nan da an kashe shi nan ba sai wuta ba. Annabi ka kai manzo ga kaji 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 shi asali rubuta ka daga annabi ba ka yi shi ne ba. La ilaha illallah. Ya ce kaji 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 kaji. Ta annabi ya ce to mutumin ya haɗa gaskiya. To shi Umar kun ga annabi ya kawo kalimar da Haɗibu ya kuru ko misali fara tunda annabi ya ce ka haɗa gaskiya.
To shi Umar, shi yanzu abu yake ɗaya gare sai na Umar ya ce manzon Allah bari a gidda, la ilaha illallah, ya ce bari a buge wayar wanga a halaka shi, in ji Umar. To nan na annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Umar, me za ka ce ga waɗanda sun ka halarci Badar, waɗanda Allah ya ce ku tai ku yi abin da ku yi, Allah ya gafarta muku, if'alu ma shi'tum faqad ghafartu lakum.
Ya ahla Badar.
Ya ahla Badar, if'alu ma shi'tum, ya ku mutanen Badar, ku aikata abin da kuka so, haƙiƙa na gafarta muku. Allah ya ce mu mutanen Badar haka. Umar kuma haka an kai ba wa Allah mai kenan. To ga anan jama'a, ku auna yanayin mu yanzu, mun koyi Allah ya juyo mu sunnan nan sai mu yi ta, mu fa muna masu biyar sunnan. To ku auna da yadda ta faru tsakanin wanga sahabin da 'ya'ya an ramma. Ai can Allah ya ce tusiruna ilaihim bil mawadda ku na kawo muku misali da ƙuri'a.
Na'am.
Ƙuri'a, tusiruna ilaihim bil mawadda tana nan take, an gane ko?
Na'am.
Wa ana alam bima akhfaytum, ni na san abin da kuka ɓoye, in ji Allah.
Na'am. Wa ma a'lantum.
Da abin da kun bayyana, kun ka bayyana. Wa man yaf'alu Cikin ku duk wanda ya aikata wannan, faqad dalla sawa'a sabil, shikenan ya yi kura hanya daidai tattuwa miƙaƙƙiya ta shari'a, ya riga ya zama ɓatacce.
minkum. faqad
Tab jama'a, ga aya suratul Mumtahina, in kana son ka yi magana ƙuri'a, ka yi bayanin ta hilla hilla, ƙuri'a ta taho ka kaɗa ma mutum ƙuri'a ka zaɓai gata. Saboda haka, ai don haka Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah shi mai rahama, wasu ya taɓa waɗin wata magana, ya ce siyasa ta yi
Ya yi sallah.
Siyasa ta yi sallah muhimmanci. Mahasada da maƙiya an ka ƙi hango abin da ya waɗi, a'a, ko ƙur'ani ya bai ba ayata. Maƙiya da masu hasada yayi bayani, yayi bayani, ba abu Allah bai gwada ma mutanen Najeriya ba, ko in ce mutanen Arewa ba, sai da Sheikh Abubakar Mahmudu wani Allah kai babu ne yana bar sannan ta taho ta bayyana. Waɗannan masu jayen nan, masu ainihin kisisi na ɗin, masu zamba da ɓaci da ƙazuwa, da su an ka taho wurin kafa shari'a musulunci a Zamfara. Yariman Bakura, mulkin Yariman Bakura, an ka taho an ka mi an ka ce an ka to shari'a musulunci an kafa, an ka ce shari'a musulunci za a kafa. Kuma in an ka baka labarin, in ka an ka baka matsalar da Yarima ya samu, ka kila Yarima bai yi tsammanin kila yana sati guda ba, ko wata guda, ko kwana 3 bai ba duniya ba, ba halaka shi ba, har da ma yan majalisu su wani lokaci sai sun ga cewa al'amarin Allah na wannan sun ka bi shi. To sai ga awon ga gobe bai duniya, sai ga ƙuri'ar ga siyasar ga ita ta tafi tassa an ka samu kafa shari'a musulunci a arewacin Najeriya. Kuma jihohi duk da ana haka dai ana haka, jihohi an ka kashe abubuwa da yawa na ɓanna ƙarƙashin wannan shari'a musulunci da yari mai kafa. Wa sanin yadda ba siyasa ba, ba ƙuri'a ba. Yanzu in ka yi sallah, in ka yi sallah, ko in ba ka yi sallah ba, in ka yi sallah, in ka yi sallah, wata shawa? A tambaya ku nake, wata shawa in ka yi sallah, ba ka yi sallah ba?
Shi ta shawa.
Wata shawa?
Shi ɗaya ta shawa.
Shi ɗaya ta shawa. To tsaya, ai an ka toka da ƙuri'a kuna ku biyar, wanda uku ya ci, mai uku ya ci, kai ka to ka ce ba kaɗa uwa ga ta Wanga ke hero nan ga Mamman nan, wanda adda uku shi ya ci, wanda adda biyu ban jiya ba, ba shi wanda ba. Sai gudan ga ki kaɗawa ko biyu da gama kaɗawa, sai wanga ke hero a kaɗa mai biyu gare kai ko guda gare ka. Kai kana ganin tunda shugabanci ne, kana ganin wannan ita ɗaya ta shahe shi ɗaya ta shaha ko ta shaho gaba ɗaya dole musulmi. To shi ne malaka magana, a shi ne malaka magana. In ka ƙi zalla kai ta shawa dai, amma shugabanci ba
Ya shahi kowa.
La ilaha illallah. To yanzu ga dai, saboda haka yan uwa musulmi, Allah ka ƙara fahimtar da mu addinin musulunci. Allah ka ƙara mana kishin addinin musulunci. Ya Allah, ka ba mu ikon bi ne yadda mai shi ka so, yadda ya aiko wanda ya bayyana da ya ida manzancin nan. Allah, don girman za ta ga mai tsarki. Kuma Allah ka kare mu, ka kare iyalanmu, ka gafarta mana, ka gafarta ma uwayenmu, ka gafarta mana. Allah ka gafarta ma kakanninmu, ka gafarta ma ƴan uwanmu, ka gafarta mana, ka sa mu kyaukyawan ƙarshe. Allah, ya Allah, ka sa mu kyaukyawan ƙarshe. Ya Allah, ka tsare mu, ka tsare imaninmu. Ya Allah, ka ba mu imani, ka ba mu gama lahiya. Abubuwan da muka yi, Allah, ka sa domin neman yadda shi muka yi.
Amin.
Ya Allah, duk wanda ya nuhe mu da sharri, Allah, ka maimai da abu ne.
Amin.
Wanda ka ƙin mu akan addini, Allah, ka kare mu da gare shi. Mai son mu akan son addini, Allah, ya ƙara zumunta ta addini.
Amin.
Allah, ka ba mu ƴaƴa salihai. Allah, ka ba mu ƴaƴa salihai. Allah, ka gafarta mana don girman za ta ga mai tsarki, ka sa mu mutum yana da imani. Ya Allah, ka sa mu.